Ta tabbata dai an yi wa Shugaba Muhammadu Bazoum juyin mulki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wani labari marar daɗi da muka samu daga ƙasar Nijar, sojoji sun sanar da karɓe iko a ƙasar a hukumance. Wasu sojoji ƙalilan ne suka fito gidan talabijin na ƙasar suka tabbatar da juyin mulkin da suka yi. Kakakin sojojin ƙasar Manjo Ahmadu Abdurrahmani ne ya sanar da juyin mulkin, wanda Shugaba Muhammadu Bazoum ne ya naɗa shi wannan kujera, amma an ci amana ƙasa da shi. Sun sanar da rushe kundin tsarin mulkin ƙasar, sannan kuma sun kulle duka iyakokin ƙasar baki ɗaya. Babu dai labarin halin da Muhammadu Bazoum ke ciki ya zuwa yanzu, amma sojoji sun bayar da sanarwar sun tuɓe shi daga muƙaminsa. Sun ce sun yi juyin mulkin ne saboda halin da Nijar ke ciki na taɓarɓarewar tsaro da tattalin arziki. Sun kuma sanar da dokar hana fita daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe. Shugaban ƙasar Benin Patrice Talon, wanda ke jagorantar tawagar ECOWAS na cikin ƙasar, sai dai sun gaza cimma wata yarjejeniya da masu gadin shugaban ƙasar da suka amshi mulki. Tun a safiyar jiya Laraba ne aka bayar da rahoton tsare Shugaba Muhammadu Bazoum a gida na gwamnati, abin da ya janyo zanga-zanga daga magoya bayan Bazoum. Sojoji sun yi harbe-harbe na jan kunne domin tarwatsa masu zanga-zanga. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya nuna rashin goyon bayan wannan ƙasar kan juyin mulki. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ya yi magana da Shugaba Bazoum kuma ya tabbatar masa da cewa yana goyon bayan majalisar. Wannan ne juyin mulki na huɗu da aka yi a Nijar tun bayan samun 'yancin kai da ta kai daga Faransa ta shekara ta 1960, kuma an ta yin yunƙurin juyin mulkin da yawa ƙasar ba a samu nasara ba. Amma wannan karan an samu nasarar hamɓare Shugaba Muhammadu Bazoum daga kan kujerarsa, kamar yadda aka yi wa Tandja Mamadou. Amma waɗannan abubuwa da lamura suka dosa shi ne. An yi wa Tandja Mamadou saboda ya ɗauko tsarin ciyar da ƙasar Nijar gaba. Haka Shugaba Muhammadu Bazoum ba a yi shugaban da ya kawo wa ƙasar Nijar ci gaba ba ta ɓangaren gine-ginen more rayuwa da kuma kawo sauyi a ƙasar. Shugaba Muhammadu Bazoum ya zuba tituna a wannan ƙasa wajen gyara ilimi da sauransu. Shugaba Muhammadu Bazoum ɗin mutane sun daɗe suna cece-kucen cewa wannan juyin mulki za a iya masa a koda yaushe. Duba da yadda ya fito yake nuna aƙidarsa ta dogara ƙasar Nijar ta dogara da ƙafarta ta ɓangaren kuɗi da kuma tattalin arziki. Shugaban Muhammadu Bazoum da ya hau karagar mulki, wanda tun kafin a rantsar da shi ake ta yunƙurin yi masa juyin mulki, wanda ba a samu nasara ba sai yanzu. Muna roƙon Allah dai ya sa hakan ya zame wa 'yan ƙasar Nijar alkhairi, sannan kuma ya kare mu daga sharrin masu sharri. Shi kuma Shugaba Muhammadu Bazoum, Allah ba shi yunƙurin jurewa wannan hali da ya tsinci kanshi a ciki. Kar ku manta, idan yau kuka zo wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mu haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.
Ce jour, 26 juillet 2023, nous, forces de défense et de sécurité.
Wani da aka bayyana sunansa a matsayin Colonel Major Ahmadu Abdurrahman ne ya sanar da kawo ƙarshen mulkin Mohamed Bazoum, yayin da a zagaye da shi akwai wasu hafsoshi daga rundunonin tsaron ƙasar daban-daban a lokacin da yake karanta sanarwar da sunan Majalisar Kare Martabar Ƙasa, wato CNSP a taƙaice.
CNSP avons décidé de mettre fin au régime que vous connaissez.
Hafsan ya ce daga ranar 26 ga watan Yuli sun ɗauki matakin kawo ƙarshen gwamnatin da aka sani a Nijar saboda dalilai da suka haɗa da taɓarɓarewar tsaro a ƙasa da mummunan jagoranci a fagen siyasa da kuma tattalin arziki. Sojojin suka ce za su ci gaba da mutunta duk wasu alƙawura da ke tsakanin Nijar da sauran ƙasashen duniya, sannan za su kare mutuncin jami'an gwamnatin da aka kifar.
Par rapport au respect de l'intégrité physique et morale des autorités déchues.
Daga nan kuma sai sojojin suka bayyana makomar sauran hukumomi na demokuraɗiyya da ake da su a ƙasar ta Nijar.
Toutes les institutions issues de la 7e République sont suspendues.
Suka ce su rusa ilahirin hukumomi na demokuraɗiyya tare da umurtar manyan sakatarori su karɓi ragamar tafiyar da ayyuka a dukkanin ma'aikatan gwamnati. To sai dai sojojin sun yi kashe daga ƙasashen ƙetare da kada su yi kuskura su yi musu katsalanda a lamuransu.
Il est demandé à tous les partenaires extérieurs de ne pas s'ingérer.
A ƙarshe dai majalisar mulkin sojan ta CNSP ta sanar da wasu matakai daga daren jiya.
Les frontières terrestres et aériennes sont fermées jusqu'à la stabilisation.
Sanarwar ta ce an rufe iyakokin ƙasar na ƙasa da kuma na sama. Sannan ta taƙaita 'yancin kai da kawon jama'a daga ƙarfe 10 na dare zuwa 5 na asuba a duk faɗin ƙasar. Sojojin dai sun bayyana cewa majalisar su ta mulkin soji tana da shugaba, amma sanarwar bata bayyana ko waye jagora ba.